Sa ka rasa, ko business card ɗinka, ko wani katinka na ƙofa, ko wani katinki, ko wani katinka da yake ID card, sai ya faɗi ka rasa. Iya cikin ɗakin, kana ɗakin, kuna kwana tare, kuma wallahi kwalilanka ba za ka gan shi ba har sai ran da Allah ya kaddara a gan shi. Wata ran ma sai iyalinka na shara ko tana gyara, sai ce, "Allah sarki, gafa abin da muke nema, yau kwana 7 ana neman sa, ashe gashi a kafar gado. Naka ne, ɗakinka ne, gadonka ne, kuma baka gan shi ba." To shi Allah bayi da wannan. A cikin mulkinsa ko me yake faruwa, a ko ina ne, a sama ne ko a ƙasa, wallahi babu inda Allah subhanahu wata'ala bai sani.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب.
Mafatihul ghaib, mabudan gaibi suke. Dukkan mabudai na gaibi suna wurin Allah. Wannan iya nufin Allah ta'ala shi yake da ilimin gaibi. To bayan ilimin gaibi da ya faɗa, sai ya ce wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Allah ya san abin da ke kan albar. Albar shine kan nan da muke zaune, kan tsandauri, yashi ne ko ciyawa ce ko kan dutse ne, duka ya shiga cikin albar. Duk abin da ke faruwa a gadon duniyan nan, a kan tsandauri da ake rayuwa, Allah ya sani. In wata 'yar kiyashi ne ko cinnaka a cikin ƙasa, Allah ya san da ita. Wata ran sai kuna tonan ƙasa, sai ku samu wata halitta a ciki, kamar irin faran nan, me sunanta? Eh, na'am, gwazarma. Sai kuna tonan ƙasa, sai a samu gwazarma ko gara a can ciki, sai ka rasa yanzu a cikin nan take, kuma ikon Allah, a cikin Allah yake kai mata abincinta. Ganin tana rayuwa ke tabbatar maka Allah ya san tana nan. Shine wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. A cikin ruwa ma haka ne. Yanzu kan duniya da muke ɗin nan, duk tsandauri bai kai kashi 40 cikin ɗarin doron bayan ƙasa ba, kashi sama da 60 ruwa ne. To a cikin ruwan nan mai iya yiwa ne akwai adadin halittun da sun fi mu yawa. Dukkaninsu suna wurin Allah, ya san da kowace halitta, kuma malakul mautu ya san ajalin kowace halitta. Shine wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Babu wani ganye da zai faɗi da dare ko da rana, cikin duhun dare ne ko da rana, a jikin bishiya ne, a jeji ne ko a birni ne, a ƙauye ne ko a ko ina ne, idan ganye ya faɗi, Allah ya san da ya faɗi, kuma ya san da faɗuwarsa, kuma shi ya kaddare ya faɗi, kuma shi yake isar da shi ƙasan da ya faɗi. Wala habbatin fi dhulumatil ard. Babu wata ƙwaya da ke cikin ƙasa, ƙwaya ne na gero ko na dawa ne ko na gyaɗa ne, kowace irin ƙwaya da take cikin ƙasa face Allah ya sani. Ko man fetur ne, inda ake da shi Allah ya sani. Mu ne sai mun zo mun zauna za a yi abin da ake kira discovery, exploration, a zo a yi production. To shi Allah ta abin da ke cikin ƙasan nan ya sani. Ya san inda ke da mai da inda babu, ya san inda ke da zinare da inda babu, ba sai an zo an yi wani auna-auna ba, shi ya sani. Wala ratibin, babu wani ɗanyen abu, wala yabisin, ko kuma busasshe, ɗanye ne ko busasshe a duniyan nan, face yana cikin littafin Allah subhanahu wata'ala, an san da shi, an san yana wanzuwa, kuma ana kula da shi. Wannan fa shine ilimin Allah. Mu ilimi namu ɗan kaɗan ne, gajiyayye ne, amma ilimin Allah, inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Asali idan kana son aya tafi, sai ka ce inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala shay'un fis sama. Shine Allah ba abin da ke buya gare shi a sama ko a ƙasa. In kana son gwari gwari kuma, sai ka ce inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala yakhfa alaihi shay'un fis sama'i. To wannan shine a Hausance gwari gwari, sai ga abun ya fito. Shine Allah ba abun da ke buya gare shi a cikin sammai, kuma lalle Allah ba abun da ke buya gare shi a cikin ƙasai. Da sama da ƙasa, duk abun da suke ciki Allah subhanahu wata'ala ya sani kuma yana kula da su. Mafhum? Tayyib, na'am.
هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Huwa alladhi, Allah shine wanda yusawwirukum, yake suranta ku, fil arhami, a cikin mahaifa kala-kala, kaifa ya sha, yadda ya so. La huwa, babu abun bautawa da gaskiya sai shi, al'azizu, shi mabuwayi ne, alhakim, mai hikima ne a cikin hukuncinsa, subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce huwa, shi Allah kenan. Kaga wannan wakilin suna ne, yana wakiltan Allah. Tunda an ce inna Allah la yakhfa alaihi, to ba sai an maimaita ba, sai aka ce huwa allazi. Wannan ke bayyana ayar da muka fassara na da alaka da wannan. So in kana son tafi da sai ka ce Allahu alladhi yusawwirukum fil arham, ko inna Allaha huwa alladhi yusawwirukum fil arham. Allah shine wanda yusawwirukum, yusawwir daga sura ne. In an ce sura shine fitar da siffan abu, fitar da form of creation na abu, siffar halittan abu da ake so a yi shine sai a ce sura. Yanzu duk wanda kana gani na sai gane ne, to ka gane yadda sura ta ce. Idan na ga aran ma bai yi magana ba na gane shi, to na gane aran ma da surarsa ce. Surarsa daban, tawa daban, tasa daban, taka daban, taka daban, ta wancan daban. To shi ake cewa sura. Shi yasa a larabci akan cewa hoto sura, a taswir. Saboda me? Saboda kwaikwayon ka ne. Daga an ga hoton ka sai a ce wannan Muhammadu ne, a'a wannan Ibrahim ne, a'a wannan aramma ne, wannan Isa ne, a'a wannan Musa ne. Me dalili? Saboda hoton ya suranta hakikanin halittan da aka san ka da ita ne. In a bidiyo a ganga sai a ce surar ka ne. Yanzu wani ganin bidiyo amma zai gane Isa ke magana, aramma ne ja aya. To surar mu ne a wannan wurin. Mafhum? Tayyib. Don haka huwa alladhi, Allah shine wanda yusawwirukum, yake fitar da surar ku. A cikin mu zai yi wani bature, wani balarabe, wani bakar fata. A cikin mu zai yi wani dogo, wani gajere. A cikin mu bakar fata zai yi wani da haske, wani da duhu, wani zai yi shi tsaka tsakiya. A cikin namu wani zai yi shi da ƙiba, wani siriri. A cikin namu wani za a yi shi halittarsa mai kyau, wani za a yi halittarsa ba mai tsananin kyau ba. Duka ya shiga cikin huwa alladhi yusawwirukum, shi yake suranta ku ya zama sura kala kala. Amma sai ce fil arhami, a cikin al-arham. Ina ne arham? Arham jam'i ne na rahim, shine mahaifa guda ɗaya. Al-arham kuma jam'i ne na taksir, shine fil arhami, a cikin mahaifa kala kala. Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami, fil arhami, a cikin mahaifofi. Balarabe, bature bai da, bahaushe bai da jam'in mahaifa, sai dai ce mahaifa. Amma balarabe iya da shi, sai mu ce a cikin mahaifa daban-daban daban. Mahaifar da na fito daga cikinta ta ƙarshe ba a cikinta aran ma ya fito ba. Mahaifar da ya fita a ciki ba a cikinta ka fito ba. Wanda ka fito a ciki ba a ciki wane ya fito ba. To kaga jam'in mahaifan iyayenmu mata da suka ɗauke mu muna ƙanana, to shine fil arham ɗin. Kowanne a jikin mahaifiyarsa akwai mahaifa, to a nan ya kwanta. Ka kwanta a ciki, kowa a nan wurin ya kwanta a mahaifa.